Benzema na fuskantar barazanar soke shaidarsa ta zama ɗan ƙasar Faransa. Wani ɗan majalisar dattawan Faransa ne ya yi wannan roƙo. "Ba mu yi zaton cewa ɗan ƙasarmu kuma sananne a duniya zai iya cin amanar ƙasarmu ba." An gabatar da buƙatar ne bayan ɗan wasan ya nuna goyon baya tare da Falasɗinawa a Gaza suna shan wahala a yaƙin Isra'ila da Hamas, inda ya wallafa a shafinsa na X: "Muna addu'o'i ga mazauna Gaza wanda suka sake fuskantar wannan harin bama-bamai na zalunci wanda ba su bar mata ko yara ba." Ministan da ke kula da harkokin cikin gida na Faransa shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kan Benzema a yayin zantawarsa da gidan talabijin, inda yake cewa: "Kamar yadda muka sani, Mr. Benzema yana da alaƙa gami da ƙaunar Musulunci. Muna fuskantar ababe da dama kuma wannan ba komai ba ne face 'yan'uwantaka da ƙaunar Musulunci, domin su suka samar da jihadi." Rahotanni sun nuna cewa Benzema na shirin ɗaukar mataki na shari'a a kan ministan kula da harkokin cikin gida na Faransa sakamakon yaɗa labaran ƙarya. Benzema mutum ne na biyar da ya fi zirawa ƙasarsa ƙwallaye a mataki na ƙasa, kuma ɗan wasan gaba ne da ke taka leda a wata ƙungiya da ke Saudi Arabia.